One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
To a labaran nishaɗin namu na yau, wannan shahararren mai sa ido akan al'amuran yau da kullum kuma abocin dandalin sada zumuntar nan na Facebook, Indabawa Aliyu Imam, ya yi wani hannunka mai sanda kan shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Girki da gidan talabijin na Arewa 24 ke haskawa a wani dogon rubutu da ya yi a shafinsa. Indabawa, kamar yadda kuka sani, ya daɗe na cin sabula gami da nusar da 'yan wasan Hausa na Kannywood da zarar ya ga tafiyar tasu na shirin wuce makaɗi da rawa, inda a wannan karin ya tsalle ya dira a gidan talabijin na Arewa 24, duk da ya ce ba wani shiri yake da gidan talabijin ɗin ba dama. Ga da yadda saƙon nasa ya kasance. Indabawa ya fara da cewa shirin Daɗin Kowa Safarin Girki wanda gidan talabijin na Arewa 24 ke shiryawa tare da haskawa na ƙoƙarin zama babbar barazana ga al'umma ta fuskar zaman lafiya. Duk da cewa ni Indabawa Aliyu Imam ina matuƙar adawa da gidan talabijin na Arewa 24, amma in dai zan musu adalci, suna matuƙar ƙoƙari a shirin wajen kaucewa kalaman batsa ko nuna tsiraici, sannan kuma sukan yi ƙoƙarin wayarwa da al'umma kai ta wani ɓangaren, musamman game da matsalolin da ke damun al'umma. Sai dai hakikanin gaskiya akwai tarin kurakurai a shirin da suke nunawa na Daɗin Kowa da nufin magance annobar garkuwa da mutane, wanda a zahirin gaskiya ba su magance komai ba, sai dai ma su taimaka wa masu garkuwa da mutanen, har ma da waɗanda ba sa yi su fara yi. Maimakon su shagala wajen wayar da kan al'umma kan yadda za su kare kansu daga wannan annoba, ko su yi ƙoƙarin ƙirƙiro wasu hanyoyi waɗanda jami'an tsaro za su amfana da su wajen kama masu aikata wannan laifi, sai suke nuna hanyoyin da ake samun nasarar kama mutane da yadda ake bi a karɓi kuɗin fansa, har ma suke nuna yadda za a gallaza wa mutum don iyalansa su kawo kuɗin fansar shi. Wannan kuskure ne, kuma na raina fikira da basirar masu rubuta wannan shiri ga baki ɗayansu. Direban da ake nunawa yana kai mutane a yi garkuwa da su, da irin yadda yake tura matarsa leƙen asiri gidaje, hakan ba zai amfana da al'umma da komai ba, sai dai ya kulla alaka tsakanin masu garkuwar da wasu direbobin waɗanda ba su gamsu da abin da Allah yake ba su ba, su dinga kai wa 'yan garkuwa fasinjoji ana biyan su, kamar da yadda ake nuna hakan a cikin shirin Daɗin Kowa Wasa Farin Girki. Idan za ka yi fim na gyaran tarbiyya, ba za ka nuna yadda za ka koya ma al'umma shaye-shaye ko sace-sace ba, kamar da yadda ake samun irin waɗannan kurakuran a cikin shirin Daɗin Kowa. Ba kuma za ka nuna wa mata irin yadda za su yi shiga ta tsiraici ko shiga harkar karuwanci ba. Haka zalika, idan za ka yi shiri na yaƙi da ta'addanci, baya nufin sai ka nuna yadda ake ƙera makamai da dabarun yadda 'yan ta'adda ke yi wajen samun nasarar aikata ta'addancin ba, domin ku hakan zai sa wasu 'yan ta'addan su yi amfani da dabarun wajen samun nasarar yin ta'addanci. Daga sanda suka shigo da garkuwa da mutane cikin shirin Daɗin Kowa, mashirya shirin ba su fito da wani darasi wanda al'umma za su amfana da shi wajen kiyaye kansu ba, sannan ba su fitar da waɗansu dabaru waɗanda hukuma za su yi amfani da su ba, amma sai suka fitar da hanyoyi waɗanda masu garkuwa da mutane za su yi amfani da su wajen samun nasarar aikata laifukan nasu. Kenan ina amfanin shirin? A sani na shi fim ana shirya shi ne ba don nishaɗi kawai ba, har ma da darasi ana koyar da mutane. Gudun samun irin kuskuren da muke gani a yanzu cikin shirin Daɗin Kowa yasa kowace ƙasa a duniya take da hukumar tace fina-finai, ciki ku har da Amurka, ƙasar da muke ganin mutane sun sami yanci fiye da kowace ƙasa. Muna shawartar marubuta wannan shiri da su hanzari su gyara wannan shirin, da su hanzari su gyara wannan shiri ta hanyar ƙirƙirar darussa da dabaru waɗanda za su amfani hukuma da al'umma, ba wai masu garkuwa da mutane ba. Daga Indabawa Aliyu Imam. Menene ra'ayinku kan wannan sharhi na Indabawa? Hausawa dai na cewa gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.